Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, ranar da muke ƙaddamar da wa'annan dakarai na tsaro wanda gwamnatin jihar Katsina ta kafa kashi na biyu. Sanin kowa ne cewa a bara kamar yanzu muka kafa wannan ƙungiya ta tsaro ta jihar Katsina, wadda ta samu halaccin manya-manyan mutane a Najeriya, wanda muka ƙaddamar da kusan mutum 1,466. A yau kuma cikin izinin Allah ga ya muna ƙaddamar da kashi na biyu na mutum 550 da aka ɗauko daga ƙananan hukumomi guda 10, kamar yadda kwamishinan tsaro ya bayyana. Ko jama'a, wannan aiki da muke yi aiki ne wanda muke tunani zai taimaka ƙwarai da gaske ga al'umma. Kuma daga lokacin da yaran nan suka fara aiki, mun ga gagarumin ci gaba da aka samu a harkar tsaro a wannan jiha. Wannan nasara da aka samu ba tasu bace su kaɗai, na haɗin gwiwa ne tsakaninsu da jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da jami'an farin kaya da sauran jami'an tsaro waɗanda suka taimaka suka ba da haɗin kai aka yi ta samun nasarorin da aka samu a jihar Katsina da kuma al'umma. Wannan aiki aiki ne na al'umma. Jama'a, ya kamata mu gane cewa wannan abu da muke yi don al'umma ake yi shi, kuma ya kamata kowa ya ba da gudunmuwar shi. Na sha faɗa, ba zan daina faɗa ba, wannan aikin mu ne baki ɗaya. Ya kamata duk irin taimakon da za mu yi wa'annan dakarai da aka kafa daga communities ɗin da ake fama da matsalar tsaron nan, ya kamata al'umma su riƙa taimaka musu da shawarwari da abubuwan da duk ya kamata da gudunmuwar da duk ya kamata a ba da domin samun nasara. Zaman lafiyar jihar Katsina ba zaman lafiyar gwamna ba ce, zaman lafiyar al'ummar jihar Katsina ne baki ɗaya. Don haka haƙƙi ne gare mu mu tashi tsaye mu ga cewa mun taimaka musu, mun ƙarfafa musu gwiwa domin ba da gudunmuwar da ya kamata a ba da domin mu samu tsaron da ya kamata mu samu a jihar Katsina. Kamar yadda na faɗa a cikin lokacin da nake jawabi a Turanci cewa mun yi tsare-tsare da dama wanda cikin ikon Allah wa'annan tsare-tsaren suka taimaka mana a jihar Katsina muka samu damina mai albarka, ko muka samu mutanenmu suka iya zuwa gonakinsu suka yi noma bakin gwargwadon iko. Kusan a jihar Katsina kashi 95 na gonakin da muke da su an noma su a wannan shekarar da ta wuce. Kuma Allah cikin ikon shi ya ba da damina mai albarka, ya kalli irin halin da al'umma suke ciki, ya ba mu damina mai albarka domin mutane su wadatu da abinci. Mun yi shiri wanda muka kira special operation wanda muka yi farkon damina domin a ba da cikakken tsaro wanda mutane za su iya zuwa su shuka abubuwan da suke son su shuka a gonakinsu. A tsakiyar damina mun sake shirya wani shiri na tsaro wanda shi ma muka yi na kwana 30 domin mutane su samu su gudanar da nomammaki a wuraren da ake da matsaloli na tsaro. Sannan daga ƙarshen nan mun ƙara ɗaukar wani shiri na kwana 30 domin ganin cewa mutane sun girbe amfanin sun kai su gidajensu cikin aminci. Da izinin Allah wa'annan abubuwan suna tasiri kuma mutane suna ganin tasirin da idanuwansu. Sannan tsarin da muka gani yanzu yana fitowa na matsalar tsaron nan, in kuka lura yanzu in ban da ɓangaren Jibiya, a cikin wa'annan manya-manyan ƙananan hukumomi da ke da matsalar tsaro, za ku ga abubuwan sun sauƙaƙa ƙwarai da gaske. Yanzu 'yan ta'addan nan suna shigowa cikinmu a ƙananan hukumomi da babu matsalolin tsaro, suna shigowa cikinmu a ɓoye, sannan suna ƙaddamar da hare-hare ga al'umma. Ya kamata mutane da iyayenmu sarakuna da mutane al'umma da shugabanni su kula da wannan sabon tsari da yake fito mana a jihar Katsina, kuma mu ba da haɗin kan ganin yadda za mu yi maganin shi da izinin Allah. Don haka muna godiya Ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu ikon ƙaddamar da wa'annan matasa a yau. Muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon ci gaba da riƙe su da riƙe ɗawainiyarsu har zuwa ranar da muke yau ba su koka ba. Kuma muna gaya ma al'umma, kamar yadda muka yi tsari a wancan karan lokacin da muka ƙaddamar da wa'ancan ma'aikatan tsaro, sai da muka tabbatar da duk wanda zai tafi ya tafi da kayan aikin shi, ya tafi da bindigar da aka ba shi, ya tafi da mashinan da aka ba su, sun tafi da motocin da aka ba su na aiki. Haka kuma wannan karan babu gulu-gulu, duk wanda ka san mun ɗauka yau ba zai tafi garin su ba sai mun ba shi duk kayan aikin da yake buƙata ya tafi ya ƙaddamar da aiki. Ga babura nan kuna gani wanda za su yi aiki da shi, ga motoci nan kuna gani wanda za su yi aiki da shi, ga bindigogin da aka sai masu wanda za su yi aiki da shi, kuma insha Allahu za mu kula da su. Jama'a, muna da kyau mu taya mutanen nan da addu'a. Wannan addu'a in muka yi musu, mun yi wa kanmu ne, na cewa Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara musu basira, Allah Ubangiji ya ƙara musu juriya da dauriya kamar yadda ya yi ma sauran a lokacin da aka gudanar da wa'ancan ayyuka. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake su. Muna roƙon Allah da cewa wa'annan mutane Allah ya taimake su. Kuma mu sani cewa yadda mu ma muke da ‘'ya'ya, muke da iyaye, muke da ‘yan uwa, haka su ma suke da ‘ya'ya, suke da iyaye, suke da ‘yan uwa. Kuma duk da wannan, duk da haɗarin da ke cikin aikin nan, suka yarda su zo su kare iyayensu, su kare ‘yan uwansu, su kare al'ummar jihar Katsina. To ba mu da wani abu da za mu yi in banda mu masu addu'a, mu ga cewa wannan aiki da suka ƙudurci za su yi, Allah ya sawwaƙe musu, Allah ya ba su ikon yi. Muna kuma godiya ga duka shugabanni na sassan tsaro na jihar Katsina, saboda irin gudunmuwar da haɗin kai da suke ba gwamnatin jihar Katsina wajen kawo tsaro da kawo da zaman lafiya a jihar Katsina. Za mu ci gaba da aiki da su, za mu ci gaba da taimakawa inda ya kamata mu taimaka har inda Allah ya kai mu. Kuma muna ƙoƙari da cewa jama'a a ba da haɗin kai. Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki jihar Katsina. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da gawurtaccen arziki ga al'ummarmu. Halin da al'umma suke ciki, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara sauƙaƙa mana, Allah ya ƙara wadata al'ummarmu. Jama'a, mun gode da lokaci da aka samu aka zo wurin wannan taro. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.